Abin da yake faruwa da azzakarin namiji ko farjin mace bayan an yi aure. Idan fa har ka riga ka yi aure ko idan kika riga kika yi aure, to tabbas abubuwan nan za su faru da ku, rayuwar jima'in ku da sauran sassan gaɓoɓin jima'in ku. Kyawawan cikin suna da yawa, daɗi, bayar da nishaɗi da sa tsantsar farin ciki, munanan cikin su kuma ba su da yawa, amma haɗari da illar da suke iya haifarwa, munin su da lalatar su yafi gaban dukkan tunanin ku. Sabida haka yana da matuƙar muhimmanci ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan don mafiya muhimmancin cikin sa a ƙarshen bidiyon za mu yi bayanin su. Kuma sanin su zai matuƙar taimaka muku wajen shiryawa da tabbar kyawawan, wanda hakan zai sa jin daɗi da annashuwar da za su baku tafakan daɗi nesa ba kusa ba. Sannan kuma zai taimaka muku wajen sawa ku nemi kariya gujin munanan abubuwan da ke faruwa, wanda hakan zai sa ba za su yi muku illa ko haɗari sosai ba. Amma da farko bari in fara da faɗa muku gajeren labarin wannan saurayin malamin kuma masanin kimiyya irin na wancan lokutan bayan da suka wuce. A wata rana shi wannan malamin ya wayi gari da jin baƙon yanayi a azzakarinsa da sauran sassan gaɓoɓin jima'insa. Jin yanayin ya sa shi cikin dogon nazari, tunani da ɗaurewar kai, amma dai sai kawai ya kawar, bai zurfafa tunaninsa akan hakan ba, ya ci gaba da harkokinsa. Bayan watanni kaɗan da faruwar hakan, ya samu ziyartar garinsu daga inda yake karatu don zuwa gaishe da mahaifinsa. Bayan gaisuwarsu da yin hirar yaushe gamo, sai suke shaida masa da cewa ai mahaifinsa ya ɗaura masa aure watannin baya da suka wuce, kuma tun da yanzu ya dawo to za a shirya ranar tarewa amaryar tasa. Da jin hakan sai saurayin malamin ya tuna da wannan bakon yanayin da ya same shi a azzakarinsa da sauran gaɓoɓin jima'insa a watannin baya da muka ba da labari. Bayan tunawa da hakan sai ya ja dogon numfashi da cewa amma a ranar da aka ɗaura auren nan nawa a ranar Alhamis ce a watan kaza ko? Cikin mamaki suka amsa da i, a ranar ne, amma ya aka yi kasan hakan kai da baka gari kuma ba wanda ya gaya ma? Sai ya murmushi ya ce karatuttukan da ne na addini da na kimiyya su suka bani hasken jin hakan a jikina a wannan ranar da aka ɗaura auren nawa. Sannan ya ƙara da cewa malaman mu da dama sun sha faɗa mana cewa kamar yadda Allah subhanahu wataala ya hana da nana ta hanawar yin jima'i ba da aure ba, to haka ma cikin hikimar sai kukkulla azzakari, farji da sauran gaɓoɓi da sinadaran jima'i mafiya yawa da baya buɗe wa mutane su har sai bayan shafa fatihar auren su ko yayin jima'i da halattattun abokan zaman su. Wanda hakan ne har ya sa ma mutanen da suka taɓa yin jima'i kafin auren su za su iya gaya ma da cewa abin da suka yi a baya ba jima'i ba ne na kwatanta shi da wanda suka yi bayan auren su da matansu. Sabida kafin auren su ba su san ainihin daɗin jima'i ba ne, sabida sinadaran jima'i mafiya yawa Allah bai mai da su available ba a wajen su a sannan. Bayan wannan canjin buɗewar ainihin sinadaran jima'in ku da zarar an ɗaura auren ku, ina ga yanzu lokaci ne kuma na farko da ya kamata ku yi mana like ɗin bidiyon nan, domin abu na biyu da zai ƙara kawo sauyi ga azzakari ko farjin ku shin jima'in farko. A daren farkon ku ne jima'in farkon zai faru ko ba a daren farkon ku ba, ku dai sani da cewa shine dai abin da zai ƙara canja komai, kuma shine zai yanke hukuncin yadda sauran rayuwar auren ku da rayuwar jima'in ku za ta kasance a gaba. Idan an samu matsala yayin wasannin jima'in, buɗe budurcin yin ainihin jima'in, ko kuma a yayin kawowa ko kammala jima'in farkon, to ku sani abu ne da zai jawo yanayi mara daɗi a gare ku, azzakari da farjin junan ku. Iya girman matsalar da aka samu kuma iya yadda rashin jin daɗi da tsaikon da za ku iya gamuwa da shi kenan. Abin da kawai zai takaita hakan shine yadda kuka ɗauki gaba da shawo kan matsalar. Ba wata mafita ta kai tsaye da zan iya faɗa muku a nan, saboda kalolin matsalolin da za su iya faruwa a wannan matakan suna da yawa, kuma kowace matsala akwai hanya ta daban da ta so a bi wajen shawo kanta. Sabida haka a wannan lokacin zan so ku tuna da masana, 'yan uwa, mahaifa, abokai ko ƙawaye na gari don neman shawara da mafita. Idan fa har an samu matsalar, neman taimakon da shawara yana da matuƙar muhimmanci, domin kamar yadda na gaya muku canji yana zuwa sosai ga azzakari da farji da zarar an ɗaura aure. Sabida haka ko kuna da experience ɗin jima'i a baya, kar ku yi mamaki idan wani abu ya kawo muku tangarɗa a yayin jima'en farkon auren. Amma kuma idan aka yi sa'a kun yi jima'en farkon, kun cimma buɗe budurcin yin jima'in, kawowar jima'in da kammala jima'in cikin jin daɗi da gamsuwa ba tare da samuwar wata matsala ba, to a sannan kuma abu biyu ne zai biyo baya. Ɗaya mai kyau ne, ɗayan kuma ya danganta ne da tsarin ku. Mai kyan shine azzakari da farjin ku za su faɗa soyayya mai ƙarfi. Ku tuna da cewa a da iya zuciyoyinku ne suke soyayya, tasirin soyayyar zuciyoyinku ne kuma yasa har ku aminta ku auri junanku. Idan kuma har soyayyar zuciyoyinku za ta iya irin tasirin nan, to ku yi tunanin yaya kuma soyayyar gaɓoɓin jima'in ku tasirin ta zai iya kasancewa da yawa kam. Amma kaɗan daga tasirin zai jawo sha'awar junanku mai tsanani, sha'awar kasancewar ku a manne da juna, da sha'awar haɗuwar gaɓoɓin jima'in naku akai-akai, wanda kuma hakan zai jawo yawan samuwar jima'i a tsakaninku. Idan jima'i da yawa kuma ya yawaita a tsakaninku, abu biyar ɗin nan marasa kyau kan iya faruwa. Na ɗaya, ɗaɗewar azzakari ko farji. Na biyu, haddasuwar matsalar fitsari. Na uku, haddasuwar sanyi ko infection. Na huɗu, bushewar gaba. Na biyar, ƙarancin maniyyi ko ruwan ni'ima. Wayannan kaɗan kenan daga matsalolin da idan aka yi jima'i da yawa ya wuce geji kan iya jawowa. Amma tambayar a nan ita ce, iya sau nawa ne idan aka yi jima'i ya wuce gejin? Amsar a nan ita ce, ya danganta ne da iya lafiyar. Misali, iya yadda za ku iya yin jima'i ba tare da jin gajiya, zafi ko ciwo ba, iya gejin jima'in ku kenan. Amma masana da dama suna cewa kawowa sama da sau 20 a ƙasa da kwana 7 abu ne da ya wuce geji. Wannan kenan. Abu na biyu da muka ce zai iya zama mara daɗi amma ya danganta da tsarin ku shine samuwar ciki. Ku sani akwai bincike da yawa da suka nuna ana saurin samuwar shigar ciki ga matasa a farkon jima'insu. Jima'in ku na farko zai iya karewa da samuwar shigar ciki ba ko shakka. Saboda haka idan kuna da tunanin family planning, to tun a daren farkon auren ku ya kamata ku fara shirin sa. Idan kuma ba ku da wani shiri na family planning, To ina son ku fara shiri na faruwar wa'innan abubuwan. Na farko, za ku more wa ranakun farkon auren ku kuma more wa junan ku na aƙalla kwana 40 zuwa kwana 60 ne kacal, domin da zarar kwanakin nan sun yi, laulayin ciki zai soma. Daga laulayin ciki kuma sai zirga-zirgar karɓar jariri, daga nan kuma sai rainon jaririn, ci gaban rayuwa a haka da faruwar sauran abubuwa da kan taso a rayuwar aure. Duka faruwar hakan ba abu ne mai muni ba, hasali ma faruwar tasu ba ta hana ku morewa aure da junanku ba ne kwata-kwata, amma sani da ƙoƙarin shiryawa faruwar lokutan su abu ne da zai baku nutsuwa, jin daɗi, kwanciyar hankali da sawa lokutan zama ababen tarihi da tunawa na jin daɗi a rayuwarku. Ku duba bidiyoyin nan yanzu, duk akan ranakun farkon aure ne da jima'in farko. In dai kun kalli bidiyon nan kawo nan, to tabbas wa'innan bidiyoyin ma kallon su ya kama ku, saboda muhimmancin da suke da shi na jone da wannan ɗin. Bisalam.